Faɗa da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ba faɗa ne na NDLEA kaɗai ba, faɗa ne na gabaki ɗaya al'umma, sannan kuma da sauran jami'an tsaro gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, sabon brigade commander da aka kawo, a cikin bayanansa ya faɗa irin muhimmanci da yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yake tattare da shi. Kamar yadda ya faɗa a kalamansa cewan da a ce NDLEA za ta ci nasara kashi 80 daga cikin abin da yake tana yaƙi na sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, babu shakka sauran matsalolin tsaro za su yi baya sosai, domin ya tabbata cewan mafi yawancin laifuka ana aikata su ne sakamakon shan miyagun ƙwayoyi. To alhamdulillah, wannan zuwa ziyara da ya kawo wa kwamanda na nan jihar Kano ziyara ce ta ƙara danƙon zumunci, ta ƙara ƙarfafa alaƙa da kuma fitar da dabaru wanda za su ba mu nasara ga baki ɗaya a wannan yaƙi da ake da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. A wannan gaɓar muke ƙara kira ga sauran al'umma da cewan su ma su ci gaba da ba mu haɗin kai, goyon baya, bayanan sirri domin ganin cewa mun haɗu gaba ɗaya mun gudu tare mun tsira tare. Matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba matsalar mutum ɗaya ba ce. Idan yau babu a gidanka, akwai a gidan maƙotanka, in babu a gidan maƙotanka, akwai a unguwarka. To baka san me hakan zai iya haifarwa ba. Kuma kamar yadda a ko da yaushe ya samu dama, Abubakar Idris Ahmad, babban jami'in wannan hukuma tamu a nan Kano, yana kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu su kuma samu ƙwarin gwiwar ba mu bayanai. Insha Allahu duk wani bayani da aka ba mu, bayani ne tsakaninmu da wanda suka ba mu wannan bayani. Sirrin mutum zai tabbata a rufe ba tare da daga baya an gane cewan shi ya ba da wannan bayani ba, don gudun abin da ɓata gari za su iya yi masa.